Safiya.
Yes, sir.
Ya yanayin nisan wurin yake?
Idan jirgi ne mai keta sarari, akalla kilomita zai kai 2000. Idan kuma helicopter ne, zai iya kai kilomita 5000.
To, abin da nake so, a tura musu jirgi mai keta hazo saboda a yi sauri a je a kai ɗauki.
Ok sir, amma ba za ka ga waɗanda aka.
Ok, dakarun ne? Sun amma kina tunanin ba wata matsala?
No, sir.
To, abin da za a yi, su makaman a tanadar musu makamai masu kyau wanda za su tafi domin kai ɗauki yanzu yanzu fa.
Ok sir, thank you.
Kun ga yadda abin yake. Kuna ganin su. To su za mu yaƙi da su yanzu. Kuna dai ganin su?
Yes, sir.
To dole sai kun yi taka tsantsan.
Okay, sir.
Mun gama magana da oga. Komai an shirya mana. Kuna ji?
Yes, sir.
Ku hankali, ku zama cikin ready.
Yes, sir.
Hero! Commander. Assistant Commander.
Yes, sir.
Get ready. Fire!
Commander.
Hero. Commander, kaga abubuwan nan fa sun mana yawa.
Aiki ba sauƙi fa.
Suna fin ƙarfin mu. Dole sai an kawo mana ɗauki.
Ba daɗi wallahi.
Dole sai an kawo mana ɗauki.
Kai da muna sha da ƙyar nan. Kawo ɗauki fa.
Akwai aiki fa.
Oga, abubuwan nan fa sun mana yawa.
Kuna ta wurin ne yanzu?
Yasa oga. Mun kashe iya kashewa mu, amma ba su karewa oga.
Akwai buƙatar ƙarin dakaru kenan.
Ko da ɗaukin sama ne oga, a turo sojojin sama.
Ok, ba matsala. Za mu turo jirgi yanzu.
Yes sir. Ok sir. Yanzu haka mun fake wani waje da ƙyar.
Tsaya cikin shiri.
Yes sir.
Kula.
A yanzu haka ga su nan wucewa kawai suke, amma ba su ganin mu. Kuma cikin gari suka wa haikam, idan ba mu tsira su tun nan ba oga, komai zai iya faruwa.
Za mu dakatar da su.
Yes sir. Ok.
Hero, ina komanda? Kai, komanda, farmakin halittun nan fa ya fasa.
Me next mission?
Next mission kawai mu jira umarni. Ina ganin hukuman da ya salwanta.
Hero!
Commander!
Assistant Commander!
Yes, sir.
Special!
Yes, sir.
Belje.
Yes, sir.
Sai da na yaƙi tukuru wajen ganin na tsira da kaina. Da ƙyar na sha, bindiguna ma duka na rasa su. Don haka, ku da aka aiko, an haɗa ku da makamai na sani.
Yes, sir. Yes, sir.
Suna can ma'ajiya?
Yes, sir.
Za mu koma can yanzu, domin waɗannan halittun ba sa jin halbi. Ba sa jin halbi, dole sai mun yi taka tsantsan.
Okay, sir.
Don haka, kowa ya zama cikin ready, an kare.
Yes, sir.
Get ready, let's go!
Kai yallaɓai, watakan bana na sha mamaki. Kaga da na yamman nan, idan ka ga yadda hatsi Allah ya albarkaci wannan ƙasa taka, yallaɓai, sai ka sha mamaki. Yallaɓai, watakan Allah ya kawo mu wani lokaci wanda mu ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce alhamdulillahi. Harkar gona, in ka ga yadda abubuwa suka kankama, gaskiya Allah ya albarkaci ƙasarka bana, yallaɓai.
To ai albarkai dama muke so.
Ƙwarai da gaske.
Ai albarkai muke nema dama ko?
Wannan gaskiya ne, yallaɓai.
Abin da muke so kenan, mu ga ci gaba ƙasanmu.
Wannan gaskiya ne, yallaɓai.
Yawwa. Ko Malam Liman?
A gaskiya ne wannan, ai ku manya ne.
Mu dama abin da muke so kenan.
Watakan yallaɓai, abin da ma ya ƙara kawo ni fadan nan sai dan in sanar da kai. Na ga ana sauke taki ɗazu, na wuto zan zo gida. To kuma takin nan na ga ku ne manya, yallaɓai, ya kamata a sa hannu a ga me ya kamata a yi ma talaka domin talaka ya samu sauƙi. Ka yi yunƙuri tun kafin ya kai ma 'yan kasuwa. Ka san yadda za ka yi saboda talakawanka, yallaɓai. A taimaki talakawanka tunda ku ne gwamnatin nan, idan takin nan ya zo hannunka kamar ya zo hannun talaka ne.
Za mu yi bakin ƙoƙarinmu. Abin da duk bai gagare mu ba za mu yi.
Gaskiya ne, yallaɓai.
Abin da duk kenan za mu yi.
Allah ya ba da
To amin amin, sai a taya mu da addu'a, Malam Liman. Ko? Ina ka ɗauko wannan abun?
Allah ya ƙara wa nasara. Gona ta na je can bakin gari, ta yammacin gari, ina noma na haƙo rami na zubo gonar.
Turƙa shi. Ai kau ka ɗauko mama aiki garin nan. Don wannan abun, idan ba zan manta ba, shekara 550 da ta wuce,
Wannan gaskiya ne ranka. Allah ya ƙara maka nisan kwana.
Kakana ya taɓa ba da labarin shi. Ina da tarihin wannan abun.
Wa iyazu billahi.
Da fadan nan ba haka take ba.
Subhanallah.
A gefen garina ina da ƙauyuka da dama.
Subhanallah.
Wannan abun asali har cin naman mutane yake yi.
Subhanallah. Wa iyazu billahi.
Ina da tarihin wannan abun sosai da sosai.
Subhanallah. Allah shi ƙara maka nisan kwana.
A taƙaice, barin shi a nan zai zama barazana gare mu.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Ya kamata a ce wannan abu an hidda daga cikin garin nan saboda annoba ne gaskiya, ranka ya daɗe.
Gaskiya ne. Ɗaukar shi za a yi a ce a yadda shi can bayan gari, can nesa.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. To yanzu yallaɓai, wannan abu shekara da shekaru, kusan shekara 500 da wani abu, yallaɓai, kana ganin wannan abu kau yana da sauran rayuwa a cikin shi?
Wannan abun, ni na gaya maka, wannan abu masifa ce.
Gaskiya wallahi wannan abun annoba ne. Ya talakawa.
Don haka Ɗaukar shi za a yi a kai shi can bayan gari, can nesa, a yadda shi.
To yallaɓai, yadda ka ce ai haka za a yi.
Ranka ya daɗe, zan koma bakin aiki.
Sannu da ƙoƙari ɗan saura. Sannu da
Mai gari yana godiya.
Wawan sarki, me muke jira? Ai kamata ya kawai mu tashi yanzu mu tai mu cika umarnin mai gari. Abinda kawai ya kamata kenan.
To ku bi a hankali, kada ku fasa abun nan.
An gama ranka ya daɗe.
Kada ku fasa abun nan, ku bi a hankali, wannan abun annoba ce.
Kai jama'a, wawan sarki. Ni abin da ke bani mamaki da mai gari. In baccin mai gari ya cika heso ta, in muka zauna fada ya kalli wannan abu ya ce shekara 500 da wani abu da suka wuce, wai kakan kakan shi ma ya san da wannan labari.
Wannan abu.
Yanzu ka san abin da nake so da kai? Wannan abu da kake gani, tafiya za mu yi kawai mu bar shi nan. Sai na ga ƙarshen ƙarya irin ta mai gari.
Wannan abu.
Mu bar shi nan, bayan kwana 2 mu zo mu duba mu ga mi wannan abu zai kasance. Ni sai na ƙure ma mai gari ƙaryar shi. Baccin ƙarya, san ƙarya irin ta mai gari, fi sabilillahi. Kawai abin da ya kamata mu yi kenan, mu tai kawai mu bar shi nan gurin.
Kai da wannan abun, ramin da za a haƙa, ramin da zai binne shi.
Ni ma dai abin da na gani kenan. Yanzu fi sabi.
Jirgin sama, na umarce ku a sake wuta.
Kaftin Nabila.
Yes, sir.
Mun samu labarin cewa wayannan dabbobi sun ƙaraso cikin gari domin kashe al'umma. Saboda haka, na baki dama yanzu da ki ɗauki jirgi, ki tafi, kada a bari su shigo cikin gari domin kare al'ummata. Wannan shine umarni da na baki.
Yes, sir.
Allah ya ɗaga ƙasarmu. Kaftin Safiya, me ke faruwa ne?
Mun samu rahoton ɗaya daga cikin kwamandodin da muka tura ɗaya ya rasa hannunsa.
A taƙaice dai suna buƙatar ɗauki kenan. To cikin jiragen da muke da shi a tada ɗaya, zai kai musu ɗauki na gaggawa ba da ɓata lokaci ba.
Okay, sir.
I clear now.
Okay.
Hello, Janar.
Kina a ina?
Ina a dajin yanzu. A halin yanzu jirgi na ma ya samu matsala. Ina neman ɗauki na gaggawa.
Ba matsala. Za mu turo jirgi.
Okay, sir. Okay. Thank you.
Yanzu haka mun yi raunuka wasu daga cikinmu, wasu sun rasa hannuwansu. Mun maida su da ƙyar, amma suna gab da shigowa gari. Yanzu haka Felefe ya cire hannu. A turo jirage yanzu su tafi da mu.
Dakaru, muna muku jinjina da irin wannan gudunmawa da kuka ba ƙasarmu. Na aiki da kuka yi tuƙuru, kuka farmaki waɗannan dabbobi da suka shigo domin kashe al'umma.
Za mu ba ku dama na ku je ku ɗan huta na ɗan ƙanƙanin lokaci. A cikin wannan hutun za mu kira ku domin a fita aiki ba da daɗewa ba. Yes, sir. Dakaru, jinjina a gare ku. A bisa irin gudunmuwa da kuka ba ƙasarmu Najeriya.
Da Allah, da Allah ki haƙuri bai Allah. Da Allah, da Allah ki haƙuri bai Allah. Allah ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah bai Allah. Ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah bai Allah. Ki haƙuri ki mare.
In bacin da Allah ya auna mana arziki da biredin nan ma ba zai ci ba a garin nan.
Kamar ya?
Yo ai halittun nan da suka sako girgo ba shi labari.
Su waye waɗannan?
Mun zo kawo ƙarshen ku ne, lallai ku miƙa wuya.
Lallai kada ki bari mai gida zat ya san da zuwansu.
Wannan yarinyar da ido na na ganta, wallahi mai ya ce, kai aljana ce.
Kai ni ba maiya ba ko ma menene ni talashe ni saboda ni na kamu da soyayya ban iya rabuwa da ita.
Kaftin Nabila.
Yes, sir.
Hukumar soja na buƙatar ki.
Kai. Ai duk in ban zo gaban ki ba jina nake dai gani nan kamar wani ban da lafiya gani nan dai.
Aikin da muke na baya, yanzu wanda ya taso ya fi na baya. Don haka, muna buƙatar jajircewa.
Umarni gare ku lokacin afkawa dukkan runduna ta ɗauka.
Kawai ni yarda ta ka amince da ni shine.
Wala ba ke ce?
Ku juya, farmaki.
Ki ba mu aiki.
Zo ka ɗauka.